Kamar yadda aka saba, insha Allah yau muhadasa ce akan balaguro, kamar yadda ka gani a farkon sama. Lamba ta ɗaya shine abin da ke rubuce: "Uridu an usafira gadan." Abin da ke nufi da Hausa shine ina so in yi balaguro gobe. Ma'ana ni ina so in yi balaguro gobe shine "uridu an usafira gadan". Lamba ta biyu, abin da take faɗi shine "kuntu awaddu safara gadan", na kasance ina gurin balaguro gobe. Kenan in kana so ka gaya ma wani cewa kana da gurin kai balaguro gobe, kenan ga yanda zaka ci mishi. A rakam na uku shine kamar tambaya ne wani zai maka, ma'ana ya ce maka: "Hal yumkin an nusafira ma'an?" Ma'ana shin wani zai iya yiwa mai balaguro tare? Shine ma'an. Kamar kun yi magana tahiya da wani ko kuma wani da wani sun yi bayani akan tahiya, kana so kuma ka tambaye mutumin nan shin zai iya yiwa kamar mai balaguro tare? To ga jumlar da zaka ce, sai ka ce mishi: "Hal yumkin an nusafira ma'an?" Shin zai iya yiwa mai balaguro tare? To wannan ita ce jumla. Sai mu je jumla ta huɗu. Jumla ta huɗu ita ce kamar yanayi ne na tambaya. Sai ka ce wa mutum, kamar in kana so ka tambaye shi: "Mata ta'udu min safar?" Yaushe za ka dawo daga safar ɗinka, balaguro, voyage shine safar. Lamba ta biyar, kamar kai ne kake so ka bawa mutum labarin ka dawo, sai ka ce mishi: "Laqad uttu, laqad uttu min safar", lalle tabbas na dawo. In ka ce "uttu min safar" ma yayi, na dawo daga balaguro. In ka zo da kalmar laqad, tana nuna a tabbaci ko kuma hakikan cewa laqad uttu min safar, lalle na dawo ko tabbas na dawo daga balaguran nan da ne. Kenan in a waya ne kuke, ya zo gida same ka yanzu, yana da garanti in ka ce mishi laqad. Amma in ka ce mishi uttu min safar, ina dawo daga balaguro, to ma zai iya yiwa salo ne na ba gaskiya ba. Amma in ka zo da qad litahqiq, to a yanayin yare na Larabci magana nan da kai ana ganin cewa kawai tabbas ne. Sai mu je lamba. Kai ne bayan mutum ya dawo daga balaguro, kana so ka tambaye shi ya halin abin da ya faru a yanayin balaguron shi. To ya zaka ce mishi? Sai ka ce mishi: "Kaifa kana safar?" Balaguranka ya ya kasance? To mutum da ya tambaye ka balaguranka ya kasance, kai kuma kana so ka ce mishi me yasa kake tambaya akan haka? To ya zaka ce mishi? Sai ka ce: "Walima tas'al an safar?" Me yasa kake tambaya dangane da balaguro? Lima, dan mi. Wa lima tas'al, dan me kake tambaya? Zaka iya takaituwa ma a wa lima tas'al ko kuma lima tas'al, dan me kake tambaya? Ba ma sai a yanayin balaguro ba, ko ma a menene, in mutum ya tambaye ka wani abu kana so ka ce mishi dan me kake tambaya ta haka? Lima tas'al, lima tas'aluni, me yasa kake tambaya ta an safar, game da balaguro, ko kuma ka ce an safar, game da balaguro na. Amma abin da ke rubuta nan: wa lima tas'al an safar, me yasa kake tambaya game da balaguro, me yasa kake tambaya ta? Kai kuma kana so ka ce mishi a ba komai, sai ka ce mishi la shay, la shay. Kenan kamar wannan yanayin tambayar da ya ce mishi wa lima tas'al, dan me kake tambaya? Sai ya ce mishi la shay, faqat as'al, a kawai dai ina tambaya ne, shine faqat as'al, ko kuma as'al faqat, kawai dai na yi tambaya ne, shine ma'anar la shay, rien, ba komi, kawai dai na tambaya dai ne. A sai wannan wanda ake tambayar sai ya ce zanantuka musafir. Kenan zanantuka musafir, na yi zaton a kai ma balaguro za ka yi, shine zanantuka, kamar na zace ka, ma'ana kai cewa balaguro za ka yi. Ya ce mishi na'am, saufa usafir, lakin lam uhaddid waqt safar. Eh, ƙwarai kwa, ni ma balaguro zan yi, shi yasa kaji ina tambayar ka akan ya tahiyar ka ta kasance kuma yaushe ka dawo. In ma ina so in yi balaguro ne. Lakin, sai dai, me shine ma'anar lakin, lam uhaddid, ban iyakace ba, waqt safar, lokacin yin balaguro na. Kenan in aka zo da bayani akan kalma, an ta zo da saufa, tana nihin abun nan ba a kusa ba ne, bi ma'ana ni da kanka na ban dan tsara ba ko kuma ban san wani lokaci ne zan taya ba, shi yasa ake cewa saufa. Ko a Qur'ani in kaga an ce saufa, to zancen yana da tsawo sosai. Zancen da baya da tsawo sosai, sai ka yi amfani da sinun na kusanto da zance, sai ka ce sa'usafir, kenan da sannu zan yi balaguro, tana yawa gobe ne. To in balaguranka ko wani abinka da za ka yi a kusa ne, sai ka yi amfani da sinun ka ce sa'usafir. In kuma balaguran naka a nesa ke, kai ma baka san ba yaushe ne, sai ka ce saufa. Hira da baki muna yi, muna fassara da Hausa, za ka ga wanda bai san baya ake cewa kaza, hatta ta'aruf, wani yanayin salamu alaikum, ana lahiya lahiya, ya gida, ya kaza, wani bai iya ba.
To insha Allah dai in mutum na biye da mu zuwa gaba za mu ke dan dora irin abin da ya shafi wannan. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna da tasrif ɗin verb ko kuma fi'il na akala. Akala kenan tasrif ɗin shi, sassauya shi. Wani ne aka ce mishi, yani wani ɗalibi ne aka ce mishi yayi abin ga conjugation shi kenan, yani yayi tasrif ɗin shi a shi fi'il na akala, ma'ana ya sassauya akala ya zama ya bashi misali. Abin da ake nufi da akala kamar ya ci, ya dan sassauya shi, ka ci, na ci, sun ci, su da yawa sun ci, kamar da yadda kuka san abin da ake cewa tasrif. To shine yanzu bayan mala ya sa shi a gaba ya tsare shi, yana jira a gaban sahura, yana jiran shi ya yi kenan a ga iya ƙoƙarin shi. Sai ya fara kamar haka, kamar yadda zan karanta muku yanzu. Shine ya fara cewa bismillah, qala, yace je mange kenan, ana akul, yani ana akul, je mange. Malam ya ce mishi eh, yayi daidai. Wa sakata, sai ya ɗan yi shiru, ya tuno, ya tuno, ya tuno, ya ce tu manges kenan, anta ta'kul. Kaga tasrif ɗin nan daidai ne. Ya ce yayi shiru, ana akulu, anta ta'kulu, ya rasa me zai ce gaba. Malam sai ya ce mishi wal baqiya, ya ce mishi to sauran fa? Qala, yayi shiru, sai ya ce wal baqiya sa'imin, sauran duka azumi suke. Bi ma'ana tunda verb ne ko kuma fi'il na akala, na yace na ci, ka ci, Sai ya shiru. Sai ustaz ya ce mishi, sauran fa? Ya ce albaqiya sa'imin, sauran azumi suke. Kenan shi bai iya ba, amma gara ya ɗan fake da wani yanayi, shi yasa ya ce mishi albaqiya sa'imin. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ما اسم صاحب الآجرومية وكذا وكذا وكذا. To, فتركته خوفا من تضييع الوقت، وأتيت ببداية الكتاب بعد البسملة. Malam, اسمك؟
محمد.
محمد. ما هو الذي أخذنا؟ الكلام هو ماذا؟ هو ماذا الكلام؟
الكلام هو اللفظ المركب.
أكمل، أكمل قراءتك. الكلام هو ماذا؟
الكلام.
Ka gan shi ma, ai ba haɗa suke ba.
Ake ka kashi aka.
الكلام، Garba. الكلام قلنا في درس الماضي ووضعناه كالقاعدة، قلنا احفظوا هذا، سنأتي واحد بعد واحد نسأل لنعرف من الذي حفظ ومن الذي لم يحفظ. Garba. هيا. أنا عاشا. الكلام هو ماذا؟
هو اللفظ المركب
بالوضع، ما شاء الله. بعض الكتب يعني يبدأون بأقسام الجملة، أجزاء الجملة، وكذا وكذا ما شابه ذلك. النحو الواضح، النحو الواضح. ولكن صاحب ملحة الإعراب بعد أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار خير آل، فافهم كلامي واستمع مقالي يا سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. دخل في الكلام وما شابه واسم وحرف وكذا وكذا. صاحب الألفية ما اسمه؟ ابن مالك. ابن مالك، الألفية ابن مالك. البيت بدأ ب كلامنا لفظ مفيد كاستقم. كلامنا لفظ مفيد في ألفية، كلامنا لفظ مفيد كاستقم، واسم وفعل ثم حرف الكلم، واحده كلمة والقول أم، وكلمة بها كلام قد يؤم. بدأ بالكلام هو أيضا، وهكذا في الأجرومية هو أيضا بدأ بالكلام. الكلام ماذا قال؟ الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام هو اللفظ المفيد. ما هو تعريف الكلام؟ أي الكلام هو اللفظ، أي المركب، أي المفيد أيضا بالوضع. هذه هي أو هذا هو تعريف الكلام. نشرح، يعني سنشرح ما هو اللفظ وما هو المركب وما هو المفيد وما هو بالوضع، ماذا يقصد بهذا التعريف يعني. الآن إذا فهمتم سنشرح التعريف، سنشرح التعريف. هنا هو التعريف. إذا قرأت جيدا ستفهم أن الكلام هو اللفظ. كلام هو اللفظ. اللفظ أي نوع؟ أي المركب، أي المفيد، أي بالوضع. سنأخذ أولا اللفظ. اللفظ، اللفظ لابد أن يكون لفظا، أي ملفوظا به. اللفظ لا الكتابة، اللفظ لابد أن يكون ملفوظا، أي أنت لفظت كذا وتنطقت بكذا وكذا، أي اللفظ، التحدث كالتحدث يعني. فإن لم يكن لفظا لا يكون كلاما نحويا. لكن هذه القاعدة فقط عند النحويين، عند النحويين فقط. إن لم يكن ملفوظا يعني لا يمكن أن يكون كلاما أو يكون لفظا عند النحويين، خاصة عند النحويين. هذا كتعريف اصطلاح يعني النحويين، ما شاء الله، اصطلاح النحويين. ومن هنا ومن بعد ما سمعنا أن الكلام، أن اللفظ لابد أن يكون لفظا أي ملفوظا به، فإن لم يكن لفظا لا يكون كلاما نحويا. ومن هنا بعد ذلك نفهم أن الكتابة والإشارة، عفوا، والإشارة لا تكون كلاما عند النحويين. عندهم كذا كذا، عند النحويين هذا ليس كلاما. الكتابة ادخل، ادخل، هذا تفهم أنني أمرتك بالدخول، لكن عند النحويين فقط إذا كان مكتوبا لا يمكن أن نسميه كلاما. ادخل أنت، أنت تأكيد، ادخل أنت تأكيد، هذا ليس كلاما عند النحويين، عندنا في اصطلاح النحويين هذا ليس كلاما، بل كتبت ما كتبت يعني، هذا ليس كلاما، ليس كلاما عند النحويين. فعند النحويين اللفظ لابد أن يكون ملفوظا باللسان، يعني ملفوظا به، أي لفظت به. هذا اللفظ فقط، هذا لللفظ. هنا نفهم أن اللفظ عند النحويين هو إخراج الحرف، يعني أن تخرج الحرف من فاك. خلاص. وسننتقل إلى المركب، اللفظ المركب رقم ثاني. يعني المركب يعني مركبا من كلمتين فأكثر، أي مركبا من كلمة. نعم. ومن هنا نفهم أن الكتابة والإشارة لا تكون كلاما عند النحويين. الكتابة والإشارة، الإشارة هكذا، الكتابة كذا كذا كذا. Garba تأخر، تأخر Garba Habu. هذا عند النحويين ليس كلاما. وأما إذا قلت تأخر Garba Habu صار كلاما. ما شاء الله، أنت مقنع. يعني أن المركب يعني مركبا من كلمتين فأكثر، من كلمتين فأكثر. مركبا من كلمتين فأكثر، مركبا من كلمتين، أي مركبا من فعل وفاعل أو مركبا من اسمين.
نحو زيد قائم، زيد قائم، هذا كلام جملة مفيدة. زيد قائم، ما لا قائما أو قائم، هذا من اسمين أو من فعل وفاعل. جاء Garba Habu, Garba Habu جاء، هذا من فعل وفاعل. Garba هو فاعل، جاء فعل. التركيب فأكثر، ممكن الجملة تكون أكثر من كلمتين أو أكثر من فعل وفاعل أو أكثر من مبتدأ والخبر، لذا أصبح فأكثر. هنا لاحظوا حقيقة أو حكما، حقيقة أو حكما. إذا قلت حقيقة أو حكما، نحو زيد قائم، هذا حقيقة، زيد قائم، زيد قائم، هذا حقيقة. حكما، حكما، إذا قيل لك زيد قائم لا تحتاج إلى الشرح، زيد قائم خلاص. حكما، حكما، أين الحكمة؟ حكما، كل الناس أنا الحكمة، لا حكمة، حكما. إذا قلنا حكمة سيكون نتحدث عن الحكمة. هنا أنت كأن تلفظ بإحدى الكلمتين دون الأخرى. نحو كيف زيد، كيف زيد، فتقول مريض. هذه حكمة، حكمة، بالحكمة، حكمة، أي حكما، كلامك فيه فصاحة وبراءة من كل عيب. ممكن تقول نحو كيف حال زيد، فقلت كيف زيد، فأجاب أو أجبت تقول مريض، مريض. هذا قول مريض، هذا ما حكم المريض هنا؟ مريض، مريض، هذا مريض هنا خبر، خبر، خبر. كيف زيد؟ مريض، أي هو مريض، هو مريض، خبر لمبتدأ محذوف. لأجل ماذا؟ لأجل حكمتك. لذا قلنا حكما، حكما، قربابو حكما لا حقيقة. لو قال حكما لقال هو مريض. كيف حال زيد؟ هو مريض. كيف زيد؟ أو كيف زيد، عفوا، كيف زيد؟ فتقول مريض. أجبت البراءة، مريض أي هو مريض. هذا خبر لمبتدا محذوف، مبتدا هو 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 مريض. هذا إذا سألتك كيف حال كذا فقلت نائم، خلاص نائم أي هو نائم، لكن أجبت بالبراءة والفصاحة وحكمتك أو حكمة، فقلت مريض أو نائم. ننتقل إلى المفيد. المفيد ماذا يكون؟ المفيد والمقصود بالإفادة هنا، المقصود بالإفادة في شرح هذا التعريف أي أن يحسن السكوت عليه بحيث لا يصير السامع منتظرا، أن يحسن السكوت عليه. إذا قيل لك زيد مريض أي هو مريض، لا تحتاج إلى كلمة أخرى. زيد مريض أي لا يسير السامع، أي لا يكون، يسير يكون، صار صار كان، لا يسير السامع أي لا يكون منتظرا، لا يكون لم ينتظر منتظرا لشيء آخر فقط فهم قصدك يعني. قيل قد قام زيد، جيد، قد قام زيد، قد قام زيد، قد هذا حرف تحقيق، قام فعل، زيد فاعل، قد قام زيد، حصلت الفائدة التامة، أليس كذلك؟ قد قام زيد، هذه الجملة صحيحة أو غير صحيحة؟ صحيح، جملة مفيدة يعني، عفوا مفيدة. قد قام زيد، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، جملة مفيدة، مفيدة للغاية. لذا قلنا إذا قيل لك قد قام زيد حصلت الفائدة لأنك فهمت وعرفت أن زيد هذا قد قام، قد قام فقط، قد قام، حصلت أي وجدت الفائدة التامة، أي غير ناقصة، التامة، فيحسن السكوت عليه، أي على هذا الكلام. لا، السامع لم يكن ينتظر شيئا آخر، فقط فهم أن زيد قد قام. ركزوا. لكن لو قال إن زيد قائم، إن زيد قائم، ماذا؟ فما الذي يحدث؟ لا، ما نعرف. إن زيد قائم، لم تحصل الفائدة، أي لم تجد الفائدة أم لم يوجد فائدة التامة. أيوة، الكاملة يعني. فحينئذ لا يسمى كلاما أيضا كما قلنا. هذا إن زيد، إن زيد قائم، إن زيد قائم، لم تحصل الفائدة التامة، فحينئذ لا يسمى كلاما لأنه غير مقنع، هذا غير مفيد، غير مفيد. لكن قد قام زيد، هذه جملة المفيدة. في نحو الواضح، نحو الواضح الجملة مفيدة قد تتركب من كلمتين فأكثر، قد تتركب من كلمتين فأكثر، كلمة، ثلاث كلمات فأكثر. التركيب الذي يفيد فائدة تامة في نحو الواضح، التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. التركيب الذي لا يفيد فائدة التامة إذن لا يسمى جملة مفيدة ولا يسمى أيضا كلاما. Malam Ali, فهمت؟ التركيب الذي يفيد فائدة، التركيب نحو قد قام زيد، كلمة واحدة. التركيب قام، التركيب سنأتي بشرح باللغة المحلية. قد قام زيد، واحد، اثنين، ثلاثة، ثلاث تراكيب. التركيب الذي يفيد فائدة تامة، أي الذي يؤتيك تفهم بعد سماعه، يفيدك، أي يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. لكن التركيب الذي هنا أيضا إن، واحد، اثنين، ثلاثة، ثلاثة، ثلاثة. لكن هنا قلنا إن زيد قائم، التركيب واحد، اثنين، ثلاثة غير مفيد، لكن لا يسمى جملة مفيدة ولا يسمى أيضا كلاما، أي لم تحصل الفائدة التامة، فحينئذ لا يسمى كلاما، أي هذه الجملة لا تسمى كلاما، لا تسمى كلاما. بالوضع هنا اختلف العلماء واختلف حتى بعض المفسرين ماذا يقصد بكلمة بالوضع. بالوضع بعضهم قالوا أي أن تكون الكتابة والقاعدة جميعها باللغة العربية، العربية، أي بالعربية، أي بالوضع بالعربية دون غيرها. وبعضهم اختاروا رأيا آخر، ولكننا سنكتفي بهذا الرأي، بالوضع بمعنى بالحروف العربية وكل ما يتعلق بالعربية، إما القاعدة وإما كذا وإما كذا، أي الكلام اللفظ المركب المفيد بالوضع. إذا قمت بوضعه لا بد أن يكون بالعربية، لا بالفرنسية ولا بالإنجليزية، فقط يكون بالعربية. لذا قال بالوضع، أي وضعك يكون بالعربية لا بالفرنسية، لأنك إذا قمت تتحدث بالفرنسية أو باللغة المحلية، قلنا تأخر Garba، تأخر، بدأنا بالفعل ثم الفاعل. باللغة المحلية ماذا نقول؟ سنبدأ بالاسم. Garba ya makara ko ya yi jinkiri. Ya makara ko ya yi jinkiri. سنقدم الاسم. لذا قال بالوضع، أي يكون الوضع عربية أو في لغة أخرى ستكون القاعدة غير صحيحة.
نعم.
بلغة محلية نبدأ بالاسم، وهنا نبدأ في اللغة العربية بالفعل. لذا قال بالوضع معناه أي بحروف العربية وبكذا وبكذا بالعربية إن شاء الله. الشرح باللغة المحلية بيان اللغة العربية. Maudu'in mu na yau,
Yawwa, a
gurin karatunmu na yau, abinda za mu duba, abinda za mu yi karatu a kan shi shine alkalam, zance, sharhin zance, sharhi na zance, sharhin zance, abinda ake nufi da zance. Can baya mun ɗauka, mun harrace wannan, ina kyautata zato, alkalam huwa lafzul murakkab mufid bil wada'i. Yanzu kuma yau mun zo sharhin wannan ta'arifin da muka, wannan ta'arifi ne musamman ne zance. Abinda ake cewa zance shine lafazi wanda ya haudu kuma ya bada fa'ida kuma ya kasance da harfan larabci ne za a yi shi a gurin malaman larabci kenan. Wannan shine. In ka tafi gurin faransai ko wani yanayi, ka'ida za ta sauya. Amma su masu cewa suka yi kalam huwa lafz kuma murakkab kuma mufidu bil wada'i. Bayan ya zama an yi lafazin shi da baki, ya zama ya haudu, ya zama ya bada fa'ida bayan ya haudu.
Na'am.
Kenan nan ya haudu ya bada fa'ida, nan bai haudu ba, bai bada fa'ida, ya haudu bai bada fa'ida ba. Za mu zo bayani akan shi. Kuma ya zama da larabci aka yi shi, da harfa na larabci aka yi shi. Malam Bakar Lahiyar ta soko.
A tashi a hanya. Malam, wannan.
Yawwa, sai muka zo bayani akan al-lafz.
Kai
Kenan sharhin mu na kalam da zamu ɗauka. Kenan nan sai mu shi haka. Misali, muna ji?
Malam Zakari.
Sabta.
Zauna da kyau.
Al-lafz, al-lafz, sai muka ɗau lamba ɗaya, lafazi, zamu yi bayani akan lafazi. Lafazi kamar abin da duk zai fito daga baki shi da lafazi, furucinka, yin maganar ka, lafazi. Gurin malaman nahwu, amma a ba yanayin wani fiqh ba ko kaza. Lafazi labudda shine ba makawa sai ya kasance lafazin ai malfuza, abin haɗi da baki ko abin da harshe zai haɗe shi, sai ya kasance abin da harshe ne zai haɗe shi, ba nuni da hannu ba ko kuma rubutu a bango misali. In kuma bai kasance, fa in lam yakun lafzan, in bai kasance ba da baki ne za a yi shi, la yakunu kalaman nahawiyyan, baya kasancewa zance na ka'idodin yaran nahawu na larabci.
Wancan labud an yakuna wannan.
Kalaman.
A'a.
Kalaman nahawiyyan, nahawiyyan. Nan banda shi nan.
Can sama.
Nan.
An ce labudda.
Labudda an yakuna lafzan, ba makawa sai ya kasance lafazi ai malfuzan bihi, abin yin lafaztawa, abin yin magana da shi, bihi da shi. Fa in lam yakun lafzan, in kuma ya kasance ba lafazi ba, nuni aka yi ko kuma rubutu aka yi, la yakunu kalaman, baya kasancewa zance nahawiyan, na yanayin nahawu kenan, na yanayin ka'idodin malaman nahawu baya kasancewa zance. Su a gunsu in kai rubutu ba zance sunan shi ba, kawai rubutu kai. In kai nuni da hannu, nuni sunan shi, ba zance ba sunan shi. Su a gunsu dai zance sai halshi yayi magana.
Sai wani ya mutu.
Yawwa, sai abin ga ya hutu. Wa min huna, bayan jin wannan zamu fahimci annal kitabata, cewa yin rubutu da yin nuni shine ishara, nuni ko da sanda ko da hannu ko da me, la takunu kalaman, bata kasancewa zance inda nahawi na gurin malaman nahawi. Sai mu je gaba. Murakkab, wanda ya hahaudu, bayan ka abu ɗaya tak sai ka ƙaro na biyu, ka hau da ɗaya kan ɗaya kenan, shine murakkab. Ya'ani murakkaban min kalimataini, wanda yake hauduwa daga kalmomi biyu kenan, wanda yake hauduwa zaidun qa'imun kenan, zaidu kalma ɗaya, qa'imun kalma ta biyu kenan, zance abu biyu, kalma biyu. Fa akthara, ko kuma sama da biyu kenan, kaza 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 kaza, jumla kamar sama da biyu, anan mun samu jumla mai uku ko to kamar haka. To zai haudu hakikatan, ta kasance hakikatan zahiriya, a hili take, kowa ya gani ya sani, ko kuma an sa wata hikima an gugguge wasu abubuwa. In hakikatan ce za ta kasance zaidun qa'imun, zaidun qa'imun, Zaid mubtada, qa'imun kabar din shi kenan. Zaid
يعني مركب من الكلمات.
Ya haɗi.
Ya'ni murakkaban min kalimatayn fa akthar, abin da yake ne shine abin da ya hauru daga kalmomi biyu, fa akthar, ko kuma sama da biyu, ta kasance ta haƙiƙa ce, in ka gani babu wani gumudi ciki, babu wani ɓacewar wani abu ciki, ko kuma au hikman, ko kuma a hikimce ne aka yi magana. Ta haƙiƙa ita ce kamar ka ce zaidun qa'imun, zaidun mubtada, qa'imun labarin zaidu, zaidu Yana tsaye ko kuma tsayayye ko kuma yana Zaidu ya tsaya. Kenan wannan abu ne a hili, babu wani abun ga. In kuma ni hikiman ne, kamar kai lafazi ka an tulfaza bi ihdal kalima, bi ihdal kalimataini, da ɗaya cikin kalmomin ka biyu na jumlar ka, dunar ukhra, kenan sai ka faɗi ɗaya ka shahe ɗaya. Kenan nan ka yi hikima kuma an fahimce ka. Kaifa Zaidun, kaifa halu Zaid. Yanzu ne muka goge halu, kaifa halu Zaid. Kenan kaifa Zaidun, Zaidu ya yake? Kaga na akwai hikima tunda an rage abubuwa mana. Fataqul, kai kuma sai kace a wajen ba da amsar ka, marid, ina wane? Sai aka ce baya da lahiya. Amma da kaga ai akwai hikima, baya da lahiya ko bai jin jikin shi, hikima ce wannan. Amma amsa zaka ba da cikakka ce zai wanan nan yana ɗaki a kwance bisa gado bashi da lahiya. Sai a ƙarshe tukun ka zo ka ce mutane bashi, babu hikima wannan.
Eh, babu hikima.
Amma da ka cewa mutum marid, bai da lahiya, nan gurin an sami hikima, baka ba mutane aiki ba. Ai bashi da lahiya, yana ɗaki, irin ba da amsa Garba, yana kaza, yana kaza. To nan shine bayanin hikiman au abin ga abin da dai muke so a fahimta a tarkib. Duk abin da ake ce mishi tarkib, hawa ya zama daga kalma ɗaya, kalma biyu, kalma uku, har abin da ya gaba, shine tarkib, hauhawal abu da abu. To ba a samun jumla ta haɗu. Duk za mu zo karatun halayen jumla ma da tarkibin kanshi za mu tarra shi.
Yau murakkaban maka sai shi ma.
Murakkaban min kalimatayn, wanda ya haudu daga kalma biyu.
Shi ne A'a, ya tsaya wani mutum magana ne.
Shi ne
Mi nace?
Kace
Gaskiya ajin wannan ai an yi kara biyu.
Murakkaban abin da ya
Wannan kalmar ce ita ce ake bayan ta wannan da wannan take ta sama al'amura.
Allah ya ce wa qalar kabu fiha, irkabu fiha, irkabu murakkaban. Kana jin akwai kafin akwai ra. Irkaba, irtakafta qata'an, kai kuskure. Irtakaba qata'an, ya kuskure ko kuma ya nemi yin kuskure. Arrakaba wa menene yake cewa? Falamma rakibu fil fulki da Allah mukhlisin lahu din. Lokacin da suka hau jirgin ruwa, da Allah mukhlisin, suna roƙon Allah, suna masu tsarkake addini. Rakibu abin ga baraka, kaka zaka ji raka raka a ciki. To hawa, yanayin hawa ne, hawa murakkaban wanda ya haudu. A tarkib kuma shine hawa hawa da kalma biyu ko sama da haka, kalmomin su kasance a fili.
Ka sa lamba ya karanta.
Lamba.
Kuma a samu misali haka ne. Ko ba haka ba ne? A
Abinda muke so a fahimci tarkib a nan kawai hawa hawa.
Sai ya wuce gurin. Ya wuce gurin ko.
Yanzu in ka ce misali, in ka ce Zaidu, Zaidu, abu ɗaya ko hari ko nawa?
Ɗaya.
Ɗaya tak. In ka ce ja'a a bayan shi, abu nawa ka waɗi? Kenan bayan ja'a an samu Zaidu.
A zai kenan.
Tarkibi biyu.
Magana biyu ce.
Eh, a'a, kowanne misali ka ɗauka shi a matsayin kalma. Kenan kalma nawa ka kawo? Biyu ka kawo ko? To shine daga ɗaya an samu na biyu, kenan an samu tarkibi. Yanzu sai bayan wannan ja'a Zaidu, sai ka ƙara na gaba ka ce rakiba. Nawa ka samu? Uku kenan.
Nake kwatanta mishi.
Misali, Kamar yanzu ka ci abinci, ka ci abinci, ka ci abinci.
Eh, ɗauka, na gane, an samu.
A'a.
Ka sa ta, sai ka sa mata suna, ka aka bi ta kenan shi.
A'a.
Kamar abu.
Ko dai ce
Kamar abu.
Na Ka sajjala cikin zuwa ɗinka, sajjala ne.
Na ci abinci. Na ci abinci. Kai, bari in hau da ruwa, bari in hau da ruwa. Na ci
Ka yi hifz ɗin da ake cewa ka su bayan kalma ɗaya, kalma biyu, kalma uku. Kenan nan in aka tsaya iya ja'a Zaidun, an samu tarkibi biyu. In aka sa ta uku rakiban, an samu tarkibi uku. Sai muka sa wa Amru, kalma ta nawa? Huɗu. Wa Amrun shi ma rakiban. Ka gani, mun samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kenan tarkibi hal biyar. In muka tsaya a ja'a Zaidun, tarkibi biyu. Rakiban yana haye a abin hawan shi ko moto ko wani abu. Da Amr shi ma abokin shi ne, Amr shi ma ya zo shi. Huɗu kenan. Rakiban shi ma, rakiban shi ma yana haye. Kenan tarkibi ne. Kenan aka wadu wannan shine tarkibi, shine ya'ani murakkaba min kalimatayn, yana iya zama iya kalma biyu fa aksar, ko kuma sama da biyu, har dubu ma. Yawwa. To hakikatan nan kuma ko hikiman ka wadi a hikimce ka dan shahe wasu abubuwa kuma a fahimta wannan kai hikima. In kuma ka wadi daro daro kuma babu hikima, amma dai an samu tarkibi. Almuhim dai abin da muke so a gane kawai tarkibi, tarkibi, hauhawal abu shine tarkibi. Almufid, fa'ida, wanda ya ba da fa'ida shine almufid. Wal maqsudu bil ifada huna, abin da ake nihi dai ba da fa'ida a nan shine an yuhsinu sukutu alaihi, A kyautata yin shiru a gare shi, bi haisu la yasiru sami'u muntaziran. Kenan lokacin da kai zance, zancen da ya ba da amfani, in kai shi ta yanda zai ba da, ya kasance an kyautata yin shiru bayan jin shi. Abin ga Mala Abdullahi ya yi barci, kaga wannan an san abin da na ce. To kenan babu, kenan ya yi barci ya fita, Mala Abdu ya dawo, kenan ba a jiran wani zance a ciki. Shine an yi na sukuta, mai jin ka ya zama ya kyautata yin shiru. In dai zai tambaye kai, dai tambaye ka wata kalma ta daban, shine wanda ya ba da fa'ida. Kenan as-sami'u, mai sauraron ka, la yasiru, ai bai kasancewa muntaziran li shay'in akhar, yana jiran ka a bisa wani abu na daban. Mun fahimta? Idza qila, in aka ce kad qama Zaidun, ko kuma kad qamatis salatu, haƙiƙa sallah ta riga ta tashi, ko kuma Zaidu ya riga ya tashi. Kenan nan ba kawai dama abin da ake so a kwatanta, a ba da labari kuma ya cika. Kenan sai aka ba da labarin lalle Zaidu nan ya tashi. To hasalatil fa'ida, fa'ida ta samu cikakka, fa yuhsinu sukut alai, kuma ana iya yin shuru daga jin labarin sallah ta riga ta tashi. Sallah ta riga ta tashi, kenan yanzu kawai ko ka zo ko baka zo ba yi za a yi. Shi yasa ma a wani lokaci wasu ikama suke cewa qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, likai tata'akkada anna hadhihi salat qad qamat, bada'at, qad qamat, bada'at. Kenan kawai in kai, me ake cewa, jinkiri sai a barka. To nan ma kad kama Zaidu, ba buƙatar wani komi, kawai kad kama Zaidu. Lakin sai dai me mana abu kwana kake, law qala in Zaidun qa'iman, in Zaidu ya tashi, yomi a bashi wannan kuɗin, a ce ina neman shi. Kenan halin yanzu ana jiran ka in Garba ya huto, in Garba ya huto a ce ya koma. To kaga halin yanzu ana jiran wani abu. Duk zancen da bai ba da ba, kenan lam tahsilil fa'ida, fa'ida bata samu ba cikakka, fahina izin la yusamma kalaman. To a nan ba a ambatar wannan abu zance. Su malaman nahawu duk abin da aka faɗi sai ya zama ko jumla ko tarkibi 100 kai, in dai ya zama shirman ka ne kai, babu in Zaidun ka, babu cikakkar kalma, babu cikakkar fa'ida a ciki. Wannan abin kai shararo ka kai wani abun kana daban. Su wannan ba zance ba ne abu. Abin da suke so in kai zance, akwai wani littafi ne yake cewa haddul kalami ma afada al-mustami, mulhatul i'rab ne, haddul kalami ma afada al-mustami, iyakal kalam, bakin zance dai kawai, ma afada al-mustami, abin da mai sauraro ya amfana da shi, da kawai ya amfani ya gane, kawai shine iyakar magana. Amma ka ƙari ratatin ka bai gane komi ba, bai ma zance ba mana, bai ma zance ba mana, ya mana ya zama hayaniya, babu, baka gane komi ba, kuma bai yi ba yadda za a gane komi. Wannan ba zance ba ne. To duk abin da za a yi a samu hauhawa, sannan shine za a samu zance. Hauhawar ma aka samu sai ta ba da fa'ida. In ka kula karatunmu na muka matse shi, lafazi zai kasance abin da ya fito daga baki, abin da ya fito daga baki, ba abin da aka rubuta ba. Shine talkisin karatunmu, ba abin da aka rubuta ba, abin da ya fito daga baki, kuma ba abin da aka nuna da hannu ba, shi suke kira lafazi, wanda harshe ya motsi, wanda yake hauhauduwa. Kuma wannan lafazin aka huɗu, in ya hauhaudu daga biyu abin da ya yi gaba, shine ake cewa tarkibi. Ko ba a samun zance ya huto sai an samu tarkibi ɗaya, biyu, abin da ya gaba. Bayan an samu tarkibi ma zance baya cika hallau sai ya ba da fa'ida. Shine al-maqsud bil fa'ida huna an yi sukutu alai, sai ya ba da fa'ida. Saboda me? Zai iya yiwa ka huddo zance ka yi taratatunka amma bai ba da fa'ida ba. Ga tarkibin ya samu ɗaya, biyu, uku, amma mun samu fa'ida, kenan wannan zance ne. Ga tarkibin ya samu ɗaya, biyu, uku, amma bai ba da fa'ida ba, kenan wannan ba zance ba ne a gun malaman nahau kenan, tunda ilmin nahau muke yi gwargwaron fahimta. Duk abin da ya hauhau in bai ba da fa'ida ba, bai da ba zance ba sunan shi a wasu. Duk abin da ya hauhau in ya ba da fa'ida, sunan shi zance. Jumla wani mufida, jumla wane ne, za mu zuwa gaba za mu ke kawo abubuwan da mutane ta yadda za su gane yanayin da jumla take zama cikakka, da jumla mufida, jumla fi'iliya, jumla ismiya, shubuhu jumla waye, duka wannan abin da kake abin ga sannu sannu. Amma dai yana daga cikin abin da ya fa'ida, duk abin da aka yi mutum in bai gane bai tambaya. Abu na gaba kuma, in an kawo ka'ida mutum ya hardace, ta yadda ko wata rana sai ka yi godiya kan wannan matsama da aka hardace ka'ida. Sannan kuma da sharhi bakin gwargwado. Daɗin nahawu yanzu mun ce da daɗin nahawu yanzu in ka kalli darasi, in dai ka gane, kai ma kana iya ka je ka yi wani sharhin ka daban kuma a zo a abin. Shi yasa littattafan su ba su da iyaka.
Abin da ake so ka gane kawai ka gane, akwai ganewa, akwai hardacewa. Ka'ida da ita ce ba a yahe ba, kowa ya hardace. Sharhi kuma abin da kuka hardace. Al-kalam huwa al-lafz al-murakkab al-mufid bil wadi'.
Ni wannan da
Wannan sharhin su ne.
Ba a buƙata a hadisi ya kawai.
A a a a a, haba, muka yi zancen kharuf ma muna so a hardace shi. Ai in kana so ka koyi larabci, kaga wannan muhadathar a ja wa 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 duka sai ka hardace, sai ka hardace tare da gane abin da ake nihi, ta yanda lokacin da kake yin magana, wannan abubuwan za su ke zo maka ba tare da ka sani ba. In dai ka sha su sun shiga, to zo maka za su ke. In ba haka ba, wallahi hal abada baka iya yin larabci. Kai yanzu in larabci za ka yi, ba mutane za su tsaya ba sai sun tambaye ka abin da ka sani ko abin da kake tsammani za a tambaye ka. A ba ta ko zuba ma ne za waɗi ma za ba ka san me za a tambaye ka. Wani hanyar gona zai tambaye ka ai mana, wani kuma ya tambaye ka ina ne masallaci.
Gaskiya.
Ka gani, wani kuma ya tambaye ka ina ke sai da kaya, ba sai ka tsaya ba ka abin ga. To in kana karanta hirarraki da yawa, to kawai abubuwan suka shigo ka, sai ka ga wani lokaci in ka je magana sai ka zaɓi ma kalmar da za ka gaya wa mutum. To haka nan ne. A in dai mutum yana so ya koya wannan abu, in kana karanta littafi da muhadasa da wani wane ne, sai kana har da cewa, wallahi sai kana har da cewa abubuwa. Kuma duk kalmar da kaga ba gane ba, ka tsaya ka nemi mata da kamus da waye, ka yi sharhi, ka gano, ka gano, kuma ka hardace. Dan baka hardace ba, aikin banza ne. Har gobe ma sake haɗuwa zaka yi da ita baka san ta ba. Sai ka hardace, wallahi sai ka hardace.
Ba irin danganta wala ya
Madalla, bil wada'i, bil wada'i, abinda ake cewa bil wada'i, abinda malamai mafi suka tafi ya zamance al wada'u dorawa. Al wada'u kai abinda wanda yake ne dorawa, wada'u dorawa kenan, yanayin dora abin ka duka da aka kawo wannan yanayin zancen ya zama da kalmomin larabci ne, ya zama da kalmomin larabci, saboda an koma wani yare na daban, ko faransai ko Hausa, zai zama ja'a zaidu, ja'a zaidun, zaidu ya zo. Kenan ga da Hausa mace zaidu ya zo, zaidu muka sa da mara, amma a nan a ƙa'idar larabci fi'ili muka fara gabatar zuwa, to za a samu matsala. Shi suka ce bil wada ya zama abin da za a yi duka aje a da ya zama da yaren larabci ne za a yi a gurin malaman nahawu. Amma aka koma wata ka'ida yanzu ka tafi gurin masu koyar da angle da sauran abubuwa, sai ka'ida ba haka ce ba, saboda yaran ya sha bambam. To suka ce abin da za a yi duka ya kasance da larabci ne. Alkalamu huwa lafzul murakkab mufidu bil wada'i. Mumkin fi mai yiwa cikin wani ka'ida na koyan wani yaran, wannan alkalamu huwa lafzul murakkab mufidu, su a gunsu ba haka ba ne. Mai yiwa ya zama ka'idar ta sauya. Suka su to in dai ya zama haka, ya zama haka, to ya zama bil wada'i, ai bi wada'i al arabiyya, wada ɗinka ya zama arabiyya ne ka rubuta. Shine abin da suke nuna. Malamai sun sha bambam akan wannan bil wada'i, bil wane ne wane ne, sun dan abin ga dan abin nan. Amma dai kawai abin da ya shahara shine da larabci, da harufan larabci, a rubuta da harufan larabci kuma a bi da ka'idodin larabci. Akwai tambaya zuwa gaba, mu kuma za mu yi tambaya ciki kenan, wanda bai gane ba ya tambaya.
Ana iya rubutu yanzu ko?
Sosai. Ga mu da baitoci biyu wanda ba gurin su muke ba, muna diba tilawatul ifriqiya, wata kalma ta kawo mu mu yi sharhi, shi sa muka wannan a faɗi a baki, sai zama mu rubuta a tabulo mu ɗan yi bayani inda ma wata kalma ciki ko kuma cikin wancan sai mu ɗan yi sharhi a kanta. Kenan wace kalma ce ta kawo mu? Basilu. Basilu. Shi abin ga Antara bin Shaddad, abin da ya ce mata, yana uwa budurwar shi waƙa, kamar da muka sani ada ta jahiliya, za ka yi ta waƙe budurwarka, ka yi ta waƙe budurwarka. To shi cikin baiti ɗaya biyu ne muka kawo, baitin da ya mata don ma'ana basilun ɗin mata fito da yawa da kyau, shine ya ce mata: asni asni alayya, asni alayya, asni alayya bima alimti, fa innani samhun samhun mukhalaqati idza lam uzlami, fa idza zulimtu, fa idza zulimtu, fa inna zulmi basilun. Kalmar mu basilun, Murrun murrun mazaquhu ka ta'mil alqami, ka ta'mil alqami. Abin da ya ce mata kenan. Abin ga waƙa tana da kaɗan da muka ciro daga tsaki. Waƙa tana fara da hal ghadara shu'ara'u min mutaraddimi am hal arafta dara ba'da tawahhumi ya dara ablata bil jiwa'i takallimi wa imi sabahan dara ablata waslimi. Farkon baitutun shi na farkon waƙar waƙa ta yi adadi barkatai na baitoti. To wannan yana ɗaya daga cikin har akwai ma inda yake cewa to kalmar zai tsawaita mu tai ya ce athni alayya, kamar kalimatu sana, yabo, yabo. Ina ga a cikin wani littafi qawaidi ko
Akwai as-sana'u.
Eh, akwai as-sana'u, yabo to da ca, amma asa'un waga asa'un da sa'un, as-sana'u yabo, alayya ai a gare ni, a gare ni, bima alimti kenan da abin da kika sani, saboda ni fa innani, domin cewa ni samhun, samhun mukhalatati, sam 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 ba ni da wata matsala wajen mukhalata, cuɗanya da ni kenan, mu'amala ta da mutane, shi yake ce mata ba ni ba, mu'amala ta da mutane ni samhun ne, ba ni da matsala ko guda, ko guda ni ba ni da matsala, shine samhun. Yanzu in ko da installan wani abu kake ce maka, kake za a ce maka maimakon authorization da za a baka in faransai ne sai a ce maka simah da rafat ko to simah wannan baka damar wannan abin ne. To shi dan ture ko tai kawai yana da dama, shi samhun bai da matsala ko kaɗan, shine samhun. Eh, yanzu in kai abin da sai ka ji an ce samahani, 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 eh, samahani, kamar ya zama kamar abin ga mukhalatati, wajen mukhalata, cuɗaɗɗeniya, mukhalata, mukhalata. Idza lam uzlami, he dai ho matsalar samun shi bai da matsala wajen mukhalata, amma idza lam uzlami kenan, idza lam uzlami, in fa ba a zalunce ni ba, ni ban da matsala ko kaɗan ya ce, amma in ba a zalunce ni ba, amma in ba a zalunce ni ba, haka ya ce mata. Eh, ta ƙara yabo a kan shi cikin abin da ta sani, amma ba ta sani ba, shi samhun ne wajen mukhalata shi, ana samhun mukhalatati idza lam uzlami, amma haki sani ko ku sani, idza lam uzlami ne, in ha ba a zalunce ni ba. Yace fa idza zulimtu, yayin da wasu suka zalunce ni ko kuma aka zalunce ni ko aka yi min wani abin da ban so ba, fa inna zulmi, to ni fa matakin da nake ɗauka, yanayin mai da ramuwar gayyata ta zaluncin da aka mun shine zulmi, zalunci na basilu, basilu, basilu. Can muka yi sharhin basil, muka ce shadid, muka ce kawi ko. To basilun mai tsananin abin ga mai tsanani ne kuma mai ƙarfi ne sosai, abin da na tashi zan mai da ya lullumka wanda aka muni. Banda ma basilun sai ya ce mata murrun, banda basilun hado ya ce mata murrun, mai tsananin ɗaci ne, mai tsananin ɗaci ne. Mazaquhu ai ɗanɗanan abin da zan maida ne, ɗanɗanan abin da zan maida ne, ai mazaquhu basilun murrun. Yace banda ba basilun murrun, ya ce qata'amil alqami, kamar ɗanɗanan al'alqami. Al'alqami nau ne na wata ashajara wanda muna da ita muhiya a abin ga a sahara take, kurawiyatu shakal ce, abin da ake ciro da har muna tattaka wanda ko hamshan ka ciro ka ɗanɗana a baki yana da ban da guna, ya yi guna ɗaya.
Ɗaka.
Akwai dai wani yana ɗan bajiya a ƙasa haka nan.
Mu ɗaka.
Kaman balo, ana wuce kaman balo.
Mun har balo muke da shi kamar gurji yawa, mun kusan me muke ce mishi? Kahurdo. Kahurdo shine al'alqami, kahurdo da Hausa. Yace in shi in ya tashi raddi na zulm ɗin shi, zulm ɗin shi basilun ne, ƙwarai ƙwarai yake yi, mai tsananin gaske yake yi, shine kalmar basilun, ai murrun madaquhu, ɗanɗanan shi shine mazaquhu, ɗanɗanan shi murrun mai tsananin ɗaci ne. Ya ƙara kwatanta mata da tsananin martanin shi, ka ɗa'amil alƙami, kamar ɗanɗano ɗanɗano na al'alƙami, kamar ka je ka hudda wannan abin ka cira, ka cira, ai ka san zaka ji ɗaci. To shi ne yake gaya mata a me ake cewa tsananin fushin shi ba yawwa.
Ba wanda ya
Amma farko ce mata ki yi yabo a gare ni bima alimti, da abin da kika sani, fa innani samhun, ni fa bani da matsala ko kaɗan, samhun mukhalaqati, a wajen su dan danya da ni, idan lam uzlami, amma fa in ba a zalunce ni ba, uzlami, uzlami. Fa idza zulimtu, in aka yi mini zalunci, fa inna zulmi basilun, Ki sani fa lalle zulmi, yin mai da martani na zaluncin da aka mani, yana da tsananin gaske, yana da tsanani sosai. A ɗanɗanan shi shine mai ɗaci, shine mur.
No.
Da Hausa ma in aka yi shayi mai ɗaci ana ce mishi mur, mai ɗaci. Mazaƙu, ɗanɗanan shi kuma kaƙa mai ƙarƙami, kamar ɗanɗanan wannan itaciyar mai ɗacin gaske wanda ko tahin ƙafa kamar ka jima kana taka ta ka ɗacin a bakinka.
No.
To ita ne da alƙami. Yanzu nan wace kalma muke da ɗan bayani buƙatar abinka? Yanzu malam Shehu dai kace, malam Shehu dai farko ko kai ne ko ba kai wanda wani ya ce zalamtu, zalamtu.
Malam Abdullahi.
To zalamtu, in aka ce zalamtu aka yi fataha zai zama na yi zalunci.
No.
Zalamtu nafsi misali, na zalunci kaina. Amma zulimtu, an zalunce ni, amma ba mu san ba wanda wane ne ya zalunce ni. Kenan fi'ili ne zulima ne, zulima ko zalama asalin mudari mai madin shi, amma ana so a maida shi mabaniyan lil majhul sai a ce zulima, zulima. Ina ganin shi a YouTube.
Unsur akhaka.
YouTube akwai shi na mudari mabaniyan lil majhul da lil yanzu an ce zalama, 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 an yi zalunci, zalama. Kenan wannan an san wanda ya, amma an ce zulima da damma, to zalunci aka yi amma ba a san so ya suka ba. Shi yasa ake ce mishi Eh, a'a, zulima an yi zalunci amma ba a san ba waye ya yi shi, ba a san ba waye ya yi shi.
Shi ne shi ne ko shi ne ba.
Zalama amma an yi zalunci kuma an san wanda ya zalunci. Ya ce fa'iza zulimtu, in aka yi mini zalunci kenan ko ma wane ne wanda ma ba a sani ba. Zulimtu ainihin fi'ili ne madi, fi'ili ne madi mabani ala sukun littisalihi, ay zulim mabani ala sukun madi daiman ay zalama ne asalin shi ko zalama nan ya ɗauki sukuni saboda ya zama mabani lil majhul, kuma ya zama ya damma, kuma ya zama ittasala bi damir al mutaharrik ta ittasala bi damir mutaharrik, shi yasa ya zama zulimtu.
No. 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 No.
Kenan zaka irabi sai ka ce fi'lu madi mabniyun ala sukun ittisalihi bi ta al mutaharrik. Atta al mutaharrik wannan kuma fa'il ne, damir ne mun sani fa'il.
Unsur akhaka zaliman aw mazluman.
Yawwa, yanzu kuma nan ya ce zulmu din shi shi ma da zai in ya tashi basilun ne. Yanzu ina ganin kalma ta basilun dai abin da take nufi a tsananta abu da yin shi ba tare da rage wala abu ko ba yau ba tare da sassauci ba. Can ma mun ce shadidun qawiyun kaza kaza kaza. To sai mu koma abin nan inda muke yi, menene kuma wannan mu goge ko?
A taƙaice shi wannan kalmar yana nufin shi Munir mayaƙi ne shi kuma mai ƙarfi.
Mai ƙarfi ba, eh, shadidun qawiyun, eh, ba sauƙi. To ai nan ma abin da yake in ya tashi zaluncin shi ba sauƙi. Shi ma wannan abin ga menene?
Nan Munirun farisun basiru.
Yo, Faris mayaki ne ko kuma in ce jarumi ne wanda ba su sauci a lamarin shi, shi dai ne kawai abin da yake.
Sikinu samirin fi kaf sikinu Samir fi kafi farijin fi kafi
Sikin. Sikin. Kaf tahin hannu, sikinu faridun. Minti da mai leda. Na ajiya.
Samir sikinu Samir
Sikin, sikin wuka.
Samirin.
Sikin wuka, jam'in ta sakakin. Sakakin shine jam'in wuƙaƙe. Sikin faridun, faridun ko? Wuƙa.
Samirin.
To wuƙa ta Samir.
Fi kafi farijin.
A cikin tahin hannun Farid. A kaf tahin hannu. Kenan yanzu ne ka yi resumen wannan hirar, ga yadda wancan ya halbe wannan abu da bindiga, kuma ga wuka a hannun abokin ɗayan. Kenan kawai he yanka kenan. Hira ta kare, sai mu je hirar gaba. Madalla, sai wata kuma.
Samiru shi ne hannu.
A kaf kaf alkaf alkafu tahin hannu.
Shi Samiru suna Na'am.
Samir sunan mutum ne. Samir.
Eh, suna ne mana.
Na gane.
Eh.
Samir kin nan bashi da ma'ana Hausa.
A ban sani ba. Ban sani ba. Suna ne kawai. Ai suna ba kowanne bai ke ɗaukan fassara. Ya mana ba kowanne yake ɗaukan.
Sikinu Samir.
Yanzu Dauda, me fassarar Dauda?
Dauda kawai Dauda.
Ya to kuma. Amma Muhammad, Mahmud, Hamid, Alhaji, duk wannan suna da ma'anoni. Yawa. Haruna, ni me fassarar Haruna? Babu fassara. Suna ne kawai.
Suka da asali.
Yanzu ni ina so a sake fasara wannan sabba da ƙarshe, ni ban gane ba.
Madalla.
Kai ka karanta.
Madalla, to.
Fassara ce ba.
To, muje, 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 muje da ɗaya ɗaya.
Sikinu Samirin.
Wukar Samir.
Fi kaffi Faridin.
Cikin a tana cikin tahin, fi zarfiya ce, tana cikin tahin hannun Samir.
Farid.
Farid, eh, Farid suna ne mana.
To Samir to.
Suna ne mana.
Mutum biyu ne.
Wancan yayi abin shi, shi ne mayaƙi, kuma ga wukar shi a hannun abokin shi. Kenan sai ne ya saura sai yanka. A kana da gaskiya, mutum bai gane bai tsaya. To sai hira da mu je ne kuma. Samir lahu kitabu, Samir da littafin shi. Shikenan dan ka abin ga. Amma lahu a gare shi shine fasarar lahu a gare shi. Kitabuhu kuma littafin shi. Kawai yanzu in ka zo kana so ka, bayan ka gane wancan, kana so ka taƙaice, sai ka ce Samir da littafin shi.
Tala Samiru kitab.
Tala, muje, muje.
Tala Samir kitabahu fa fahimahu.
Tala Samirun kitabahu fafahimu.
Fafahimahu. Fafahimahu.
Fafahimahu, yawwa, fafahimahu. Madalla, fafahimahu. Tala yatlu tilawata. Tala har ko? Tala yatlu tilawa. Tala madi ne. Ya riga yana ya yi karatun shi, ya yi tilawa, ya karanta. Ya karanta.
A
Ya dai karanta, ban san ba ya kare ko kuma zai zo bai haɗu iya ba. Wane ne ya ce shi da mala ne yake cewa shi da wane ne ko wane ne sun haɗu, ya ce mishi ya maka hirar yanayin karatu, ya ce mu yanzu tilawa muke ci. Kai mal halin tilawa kuke ko kai da hifz ba? Ya ce a tilawa muke.
A nan kalmar tilawa.
Kalmar tilawa, eh, malam Bahaushe ne ɗauka ta a gardance har ba bai bata ma'ana mana. Hifz shine mai ma'ana har da cewa.
Yanzu wata yarinya muna ta ce mata jiki ai karanta, ta ce tilawa. Na ce mata eh. Ta zai ta ɗauko da ta yi. Ta ce ai ta ce ai na gane ita ma'anar tilawa.
Eh mana yanzu masha Allah, yanzu wannan littafin mai sunan shi. Wannan littafin mai sunan shi. A'a, ba abin da sunan shi at-tilawa, at-tilawa ai yanzu ba da ka ba kake karanto shi ko? At-tilawa, at-tilawa al-afriqiya, at-tilawa, duk abin da zaka karanta ka abin tilawa. Har da cewa kuma shine hifz.
Ga ni wani lokacin da nake karatu na Qur'ani.
Yanzu tala ya karanta, tala ya karanta. Yatlu alaihim ayatihi, ayatin lahi, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Yatlu, yatlu kuma mudari ne, kamar yana karanta, ta iya yanzu ma yana karanta ne, shine yatlu, amma tala ya riga ya gama karanta. Yatlu kuma yana karantawa. A dan ki yin shuru haka garba. Wanga tilawata masdarin abin ne. Masdarin, in aka ce masdar, magangarar abu, inda abu in ya tashi can ne zai zama ya gangara, sadara yasduru, masdar, masdarin abu, magangarar shi. Yanzu da tala da yatlu da wane ne duka, me ake cewa, inda za su tafi tilawatan.
Asalin kalmar ba.
Eh, ita ce asalin shi.
Abin da ya
Kamar ana magangara abu kenan, duka idan abu dai in ya gama yawon shi. Yanzu qara'a, misali ba kana da qara'a ba, fi'ili madi, kaga ka ce yaqra'u. Amma qira'a shine qira'atan, shine masdarin shi. To, shi abin da ya shafi harkar nahwu gaskiya koya yanayin ka'idodi da nisantar kurakure ko kusakure cikin yin magana ne. Amma ka gano cewa asalin kaza shi ta wannan ta ina ne ake tsaga a huɗu, aikin sarf ne. To kai kuma yanzu aka ce kawai sarf kaɗai za a zo a zuba maka, gaskiya akwai matsala hannu. Amma an kaɗan fara kakkama kaɗan ka san yadda aka nuha da yan ƙa'idodi ko yanayin sunaye da fi'ilai ga da wawaye kaɗan bambance, to dai su kuma ana iya kawo sarf. Kenan wanda gaba kaɗan insha Allah ma samu wani littafi gwargwadon fahimta ne musa muke ganowa asalin kalmomi, duk da cewa shi kan shi akwai saɓani a kan shi. Akwai saɓani a kan shi, wasu sun ce tsago kalma asalin shi daga suna ne, daga suna ake tsago kalma, in ji malaman Busra. Malaman Kufa suka ce a daga fi'il ne. Amma ni ban taɓa bin malaman Busra ɗaya Kufa ba, ni kullum ma malaman Busra nake bi. Malaman Busra nake bi. An can malam Siba wai yake. Malaman Busra nake bi. Kuma gaskiya mafi yawa, to bana ce bare abin ga, amma mafi yawa abin gari dai ra'ayin abin gari ya yi Ra'ayin malaman Basra ya tafiya da ne. To su anan mata suka yi daga suna ake tsago abubuwa, su kuma suka ce daga fi'ili ne. Abin yana da ɗan faɗi kaɗan. Mu koma tilawa mu ta
Tala Samir kitabahu.
Kita tala kita.
Kitabahu fa fahimahu.
Tala kitabahu, tala huwa kitabahu maf'ul bihi mansub. Fa fahima, fa fahima hugo, fa fahima, fa fahima, fa fahima, sai ya gane shi. Ai fahima ma fi kitab, ya gane. Tala bayan tala sai fahima ya gane, shine ma'ana fa fahima. Fa kawai an kawo ta ne da tazyinul kalam, yi wa kalami ado kawai. Ai misali, fala uqsimu bi rabbil mashariq, la uqsimu bi hadha al balad, la uqsimu bi yawmil qiyamah. Malaman tafsiri suke ta uqsimu bi yawmil qiyamah, uqsimu bi yawmil qiyamah. In ma da fal, in ma babu fal, bayani zai iya fitowa. Wani bayanin fada, wani waye suwa ne suka ce bisa wannan fada, wannan wasu sun ce ƙara ta ne aka yi, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wannan ganin su. Amma da fa'un babu fa'un, uqsimu bi rabbil mashariq, man huwa rabbul mashariq? Allah. Uqsimu bi yawmil qiyamah. So fahima Fahima ya gane.
Kawai yanzu dai misali.
Hadi sunan mutum ne. Hadi kasulun, kasulun.
Taraka kitabahu.
A za mu yi kasulun, kasulun garar mene ne kasulun? Da Hausa muna ce mishi kasala. Kasala ko kasala, haka ma kamata ne kasala da Hausa kasala. To shi kasulun ne, rago kawai za a ce, wanda bai da abin ga, wanda bai da karsashi wajen wasu abubuwa, ga abin da ya kamata ya, amma shine kasulun. To shi wannan hadi kasulun ne, bai ya iya murasha'a in yaje kawai da ya ba matar shi ta ajiye mishi littafin a abin da kawai sai ya shi taraka kitaba, yawwa, taraka kitabahu, ya bar, taraka ya bar, kitabahu. Yanzu me yasa bai zama kitabu ba? Saboda akwai wani abu da aka goge tsakanin taraka da kuma kitab. Me aka goge? Wanda ya abun huwa, masha Allah, huwa. Ai huwa taraka kitabahu, taraka kitabahu. Addamir wannan nahu yaudu ila wannan madalla, ila alhadi au ila fa'il na bayan taraka. Madalla. Kitaba kuma wannan maf'ul bihi mansub, shi aka bari. Mun gane? To khalas, taraka kitabahu, he bar littafin shi. To kaga yanzu in mun wahadi adalci ba, tunda kasul ne, tunda taraka aka ce, mun ga dawo mu ce kawai da gangan ɗan ragwanci ya bar shi ya taho da shi, tunda taraka aka ce, ba ce nasiya ba, taraka aka ce ya bari, tana ragonta ya sa ya bari. Mu je.
An ce ka so ne.
Na madalla. Sai me ya faru?
Bidari.
Cikin gidan Samir. Samir, Samir wannan abokin shi kenan. Fahamahu, haka aka yi ko? Fahamahu. Shi wannan Samir ɗin fahamahu, ai fahama Hadi, sai ya ganar da Hadi. Fahama, ba shi ya gane ba, yanzu nan shine ya ganar da Hadi. Fahama, fahamahu, wannan huɗu yana koma wurin Hadi. Mun gane?
Fahamna Suleiman.
Samir da ya gane.
Fahamna.
Eh, sai muka ganar da ita Sulaiman. Wa kullan ataina hukman wa ilma, kowane ɗaya daga cikin su mun ba su hukunci da kuma ilimi. Yawa, fahama sai ya gana, fahima sai ya gane, fahama sai yanzu sai ya gana da abokin shi. Fahamahu, ya ganar da shi mami ma fi kitabihi, ma fi kitabihi, abin da ke cikin kitabihi, ma fi kitabihi, abin da ke cikin kitab ɗin wa?
Littafin Samir.
La la la, littafin Hadi. Yanzu shi taraka mi? Taraka kitabahu fi darihi, ya bar littafin shi a gidan shi. Shi kuma Samir fahamahu ma fi kitabin, sai ya sanar da shi abin da ke cikin littafin shi. Shi kenan yanzu ya yi nashi gaskiya ne, kuma ya iya na ɗan uwan shi abin da ya mai ƙoƙari ma da ya shi Samir ne mai ƙoƙari, Hadi kasul ne.
Har ya gane da shi.
Yawwa, shi ya gane da shi abin da ya bari cikin littafin shi. Madalla. Fa fahimahu ma fi kitabi, sai ya sanar da shi wannan fahima, fahamahu, afwan, fa fahamahu ma fi kitabi, sai ya sanar da shi abin da ke cikin littafin nashi da bai zo da shi ba ma. Shine ma'anar shi. Sai ni
Fahima Hadi wa durusahu. Fahima Hadi durusahu.
Fahima Hadi, Hadi Durusa, durusahu. Hadi ya gane wannan, fahima, sai ya gane. Yanzu da Samir ya mishi matashi ya sanar da shi, tunda fahamahu ya koya mishi, ya sanar da shi, to a nan ne sai fahima, sai ya gane shi Hadi durusahu, darasosin hu shi, darasosin shi. Sai mai haru sai ya kare, sai mu je wata hira ta gaba. To mu je gaba, hira sabuwa ta wace.
Kana da tahirin dikun.
Kana, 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 kana da tahirin dikun.
Dikun.
Ya kasance ga Ɗahiru, Ɗahiru muke sa da Hausa ko Tahir, ya kasance gare shi dikun, dik zakara, dik zakara, da jaja kaza, da jaja kaza. Amma mutum ya ce ma dujaja ma ƙyale shi abin da ka gane.
Sai yanzu misali
Da jajatun. Da jajatun.
Kasance yana da zakara ba za a fara.
A'a, ma'anar wajen ya zama abinci kana li, in yanzu abu ƙuru-ƙuru, kana ya zama ga, ya zama li ga Tahir, shi wannan Tahir.
Wai shi da Hausa ne so?
Eh?
Da Hausa?
A sai aka ji da Hausa fasara ɗaya ɗaya. Kana ya zama li ga Tahir, shi wannan Tahir ɗin wani mutum ne, dikun zakara. In za ka haɗe Hausa duka, Ɗahiru ya kasance yana da kaza, zakara, Ɗahiru yana da zakara.
Na san ne kawai.
To shine. To yanzu labari ne za a ba da, shi wannan wani mutum ne Tahir, ya kasance yana da zakara, sai me ya faru da shi da zakaran shi?
Rabatahu tahirun.
Wa rabatahu, rabata, wa rabata.
Rabatahu.
To rabatahu, rabatahu.
Bi riba.
Za ni ban mu wuce ba. Rabatahu, rabatahu, rabatahu wa
Tahirun.
Tahirun.
Ta
Biribatin.
Rabatahu Tahir. Yanzu wannan ku za ku kawo wannan kalma. Malam abin da Muhammadu Molo.
Eh?
Me rabata?
Ɗanye.
Eh, kai ƙoƙari sharaf, kai ƙoƙari, ba haka ba ne.
Wannan kawai ne.
Ba kai ba, Malam Gausi.
Ana ba daraja ba shi da wannan.
Wallahi ya ƙoƙari, ba san shi ba.
Ba a shi.
Da Allah mai haƙuri kana.
Eh to.
Ga wata malam, rabata. Daurewa.
Shi ma na ƙara gudun shi ne, bai bambancin nashi da wannan.
Eh, mu tsaya mu kare da wannan tukun. Ah, me ake cewa mun yi shi a haruf ko?
Farabaqahu.
Ma ne
Yawa ni ma shi ne ni ma kawai.
Eh, kamar dama abin da nake so mu ƙara fahimta, shi yasa na tsaya a nan. Abin da kamar in ka gane kalma so ɗaya, in ka gane wannan arrabat, an ka gane ta, duk inda aka ta aka kawo wata irin ta, to dole sai ya zama zancen da irin nata, sai dai zama abin da aka yi a nan da ita wani abu ne. Da ka same ta a nan, ka tarra ta a wata jumla, ba ka kallon ta, tuni a jiya ka kare da ita. To ina amfanin jiya mun yi irin ta, mun darasi guda mun yi ta ya kai so uku ko? Limada tarbutu kalma taqudu kalfak, mun yi ta yin rabata, rabata. Ai yanzu in kai tarbitu, rabata, tarbitu, kaga duk suna kama. In ka fahimta bai da wani matsala. Rabata ku sai ya daure shi Tahir. Yawwa, menene ayar da take cewa wancan menene?
Wa rabatna ala qulubihim.
Wa rabatna ala qulubihim, sai muka daure a bisa
Laula arbatna ala qalbiha.
Ba dan mun daure in yi daure zuwa zuciyarta ba. Duk da rabata dauri ne. Yanzu akwai wani abin ga ratab, ratab, wannan ba na ayi ba wanda malam ya ce sharaf danyen ratbin, ratbin. Yanzu akwai abin da ake ce ma badali. Yanzu kalli da Hausa badali.
Na'am.
Musaya rabata shine muka tambaya yanzu ko? Shi kuma naka na ɗanye rata. Kaga wannan harafin ka maido shi farko sai ya zama ɗanye, sai ya zama ɗanye. Inda wata ya alamu ya alamu fi wala min waraqatin wa alamu wala habatin fi zulmati wala ratabin rata ratabin wala yabisin kuma wala bushashe, sai ya kasance cikin kitabin mubin. Yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. Yawwa, mun goge nan rabata mu da.
Wani zai sai ne da wannan.
Eh mana rabata raqaba.
Kana da daraja ɗaya.
Gaskiya ka Amma a cikin tambayar raba a cikin tambayar raba ka zero ka samu.
Na fahimta. Ban ce mun gani ba.
A na ba.
Ƙoƙarin ka na wancan ne.
Ko ƙwallo da ta yi can wani.
Eh, masha Allah. To.
Akwai biribatin nan ba kwaɗe ko?
A iyo ba a karanta mun shi, ni bakin Tahir na tsaya.
Biri ba.
Madauri. Ribat.
Ɗauri da maɗauri.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Dokin zaka bayan daure cikin ba da madaurin abu. Ribat madauri.
Na'am.
Ya mana.
Ah, kenan shi arrabu ne.
Arrabat ne. A in ka ce arrabat kuma fi suna ne, sunan
Shi ne wai asalin sunan.
Madalla, suna, ai sunan ne. Yawa, yanzu sai ni.
Taraka Tahir dikuhu fi
A farabatahu menene?
Biribati.
Shikenan, da wani madauri to.
Taraka Tahirun dikuhu fi ribatihi tula naharihi.
Taraka Tahirin di.
Dikahu.
Yawa. Taraka Tahirin dika, Tahir sai ya bar dika ɗin shi, zakaran shi.
Fi ribatihi.
Cikin madaurin shi.
Tula naharihi.
Tsawon wunin shi. Tul tsawo, tawil dogo, fakka.
Fakka.
Haka ko? Fakka.
Diku.
Fakku raqabatin, abinda fakku yake nihi na raqabatin na cikin abin ga sura ta Balad. Fakku raqabatin kamar fanso wuyaye ake cin shi da Hausa, kamar ka yanta baiwa. Falaqta hamal aqabata, ai fahalla ikta hamal Aqaba. Me yasa bai kutsawa cikin aiki mai wuya ba? Me ne aikin wuya? A'a, ba mu zo. Wa ma adraka mal Aqaba, wa sanar da kai al Aqaba abu mai wahala shine fakku raqabati, kamar fanso wuya, yanto wani wata baiwa ko wani abin ba. Au it'amun, au ku tsaya, ba tilawa ba zan yi. Au it'amu yatiman za maqrabatin fi yawmin dhi masghabatin. Ba karatu ba nake. Au it'amu yatimin, fakku raqabatin au it'amu yatimin za maqrabatin fi yawmin dhi masghabatin. Fakka warware. Menene?
Fakka diku Tahir ribatahu.
Dik Tahir, zakaran Tahir, fakka ribata, sai ya warware daurin nan nashi da aka mishi, sai ya warware, ya kunce dauri. Qait shine ɗauri.
An gane ma'anar fakka.
Fakka ya warware.
Ita kada ce kalmar nan. Duk an yi sawa ma'anar fakka.
Yawwa.
Diku da Tahir da riba duk an wuce su.
To, fakka ribata.
Eh, fakka ribata.
Fakka sai ya warware.
Ko diku Tahir.
Zakaran Tahir. Sai mi?
Fakka
Sai sa ta
Sai mi ta kare?
Ƙara diku Tahir.
Tara. Haka ko tara. Sai ya tashi. Sai ya tashi shi wannan dik din na Tahir.
Tara da Tahir.
Tara da, tara da kuma hako. Tara da, tara da ku Tahir.
Walakinahu.
Tahir. A nan mu tsaya. Nan an ce dik ne, hirar zakara miki, sai aka ce tara ya tashi. Bayan ya warware sai ya tashi. Tara abin na yanzu me ake cewa a aeroport abin ga?
Tashi.
A'a, mi sunan hilin tashin jirgi?
Ba.
Mata. Mahatta. Mahatta haka. Mahatta.
Ba ya zai mace.
Mahatta tasha. Tasha. Babbar tasha. Zandar zuwa murya babbar tasha. Ba ma da ba ma da mahatta haka ake rubuta shi, a duba rubutun da Mahatta.
Haka ne, haka ne.
Mahatta.
Ai wato da Algeria sun ba.
Mahatta. Ta waje kashe na mahatta. Yawwa, ga wannan. To yanzu abin da ya sa ban yi gaba ba. Tsara. Wannan zakaran sai tsara. An ya zakara na tashi irin na zabuwa. Kenan zakara da ƙwahon shi ya gudu, bai wuce ba ya tsallaka katanga ko zana, amma sai aka ce tsara ya abin da za ka kula a nan kawai zakaran nan ya gudu, ba ya tashi ba, ya gudu, amma tsara tashi ne. Me yasa ake cewa jirgi, sunan jirgi? Ta'ir, ta'ira, ta'ira, ta'ira ake cewa. Ta'ir tsuntsu ne, ta'ir, ta'ir tsuntsu ne, haka tsuntsu. Ta A'a, ta'ir, eh, ta'ir, a sai ta'ir tsuntsu.
Ai.
In aka ce ta'ir kuma mai tashi, mai tashi. Amma jirgi ta'ira, ta'ira haka ake ko ta'ira. Ta'ir shine tsuntsu, ta'ir kuma mai tashi, ta'ir mai tashi. Amma sunan jirgi ta'ira, ta'ira, ta'ir tsuntsu.
Yadda tsuntsu da jirgi sun su.
A'a.
Ba ɗaya ba ne.
A'a, ta'ira in ka kuma tambayi hajiya, ta'ira jirgi, tayir.
Malam.
Kawo mu masdar da yadda aka cicciro dole ke dan a gane kai tsaye.
Wasu Wasu ɗin ya ce
Shi ne kamar yake kenan sunan su ɗaya.
Sunan
Kenan lalle tabbas daga wata kalma ne da aka cicciro aka musu sunayen wannan kenan.
Eh mana.
Abin da ya sa ƙara warware masa wannan alamun
Shi yasa na ce mun yi gaba, mun yi gaba. Abin da yake da buƙata shine karatun sarf.
Sarf ce.
Da fasara take ni anan tara da ana sai bi bayan shi shine tara da.
Kama kana fi sura.
Mun gane ai shi ma mutumin bayyata shi, amma bayan tara diku sai shi ma tara da
Sai ta sar masa.
Sai ta sar mishi ai.
Lakinnahu falata.
Shi dahirin ba shine lakinnahu Falata, lakinnahu sai dai shi zakaran kenan falata, haka ne ko?
Falata. Ya ɗaya.
Ai menene wata aya take cewa menene falama afalat, masu bautar rana da waye waye, falama afala, falama afala, falama ra'a shamsa bazigatan. Wannan afalat muke so.
Bala ma afalat qala ya qawmi inni bari'un.
Falama afalat ay ash-shams, falama afalat ash-shams. Eh, falama afalat lokacin da ta fara yanzu tara da tahir, amma lakinnahu lakinna dik fal abin ga Ya tsira, naja, ka haɗa ta da kalmar naja, ai falata naja, ya tsira, abin da yake abin ga ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci.
Ya tsira.
Khallasa wa kaza wa kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da haɗuwa a cikin wani sabon darasi na koyon muhadatha, hira. Muhadasa mai yiwuwa ta kasance akan a salula, akan telefon. Me ake cewa telefon da Larabci? Shine juwal. Juwal, me yasa ake ce mata haka? Ana cewa juwal, ana cewa hatif da ma wani sunan na daban. To menene juwal, menene hatif? Hatif telefon wannan tahi da gidanka, wannan mai makama mai abin ga, ita ake cewa hatif. At-tajawul kamar yawace yawacen da ake da ita, shi yasa aka raɗa mata suna juwal, kamar abal yawo, abal kai nan, kai nan, kai nan da ita, shine ma'anar juwal. Kira ana ce mishi makalama. Makalama shine kira na abin ga appel, kira na salula, kira ka kira mutum ana ce mishi makalama ko kuma ittisal. To akwai bambanci tsakanin ittisal da makalama. Ittisali kamar saduwa, haɗuwa, wannan shine ittisali. Amma makalama yanayin yin magana ne, ka mini magana ko na maka magana ko zan maka magana, shine ma'anar makalama. To kaga ai a salula magana ne ake yi, amma ittisali in aka ce wayar da wayar ne suka yi ittisal, na ittisal da kai abrar hatif kenan, wannan ittisal a nan yayi. Amma abin da yayi fitowa hili shine kalam ne, sa'ukalimu, zan kira ka, ma'ana zan taɓo ka a waya. Sai kuɗin kuma, kuɗi wannan na sawa kati, ba ka ce mishi plus ba saboda ba kuɗi ne na zahiri ba, sai ka ce mishi receipt. Receipt kenan shine kuɗi na sawa a wani abu, imana kuɗi dai wanda ba na zahiri ba, na lambobi ne ko na shaf-shaf da ake yi yau da kullum. Sai misali akan magana da waya ne kamar yadda muke yi, sai ka ce wa mutum, ka misali sai ka ce wa mutum uridu rakmul mudir, kenan ina son lambar mudir, aitini rakamul mudir, uridu an attasila bihi, duka za a iya a gane. Amma uridu, amma ka ce uridu mukalamata, uridu an ukalima, duka yayi. Uridu an attasila bihi, ina so in haɗu da shi, ta iya kai da shi ne gaba da gaba, za ku yi muwajaha huska da huska, shine an attasila bihi. Amma mahiya zai ga ittasil, ittasil bi, ittasil bi ake cewa, to yayi shi ma, amma dai kallimni shine abu da yayi zama mai kyau in kai shi kamar kai Larabci mai kyau ka. Amma ittasil bi, sadu da ni kenan, tana yawa ya gane ta telefon ne. Sai mu je jumla ta gaba. Na gaba shine abin da ake cewa barud, barudul elektroni. Za ka ga an rubuta barudul elektroni, barud ne amma na elektroni ne. Wani gurin aka yi shi ana nufin ka sa Gmail account ɗinka ne, wani guri kuma kenan konti Google, wani guri kuma abin da ake nihi shine akwatin gidan waya, wanda da babu wayoyi zuwa ne za ku rubuta wasu abubuwa da sako da wani waye, baro da ake kaiwa sai a ajiye. Ko kuma yan me ake cewa, lokacin da waya bata yawaita ba, akwai business center da zaka tafi ka bada kuɗi sai ka yi kira, Ka zo ka bada kuɗi da lambar mutumin ka, sai a taɓo ka. Shi ma ana ce mishi barudu wannan. To shi ma dai yana da ɗan nau'i ne da yanayin telefon. A shi yasa maka barudul electronic. In ka ga barudul electronic, ana nihin akwatin gidan waya ko kuma gurin da zaka sa kwanti Gmail ɗinka ko kuma wani abu dai wanda ana sadarwa da shi, amma kuma ba irin na salula bane, ba irin na telefon tafi da gidanka bane. Aiwa,